KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Alhamdulillahi, jama'a masu kallon mu sauraron, barkamu da yau, barkamu da wannan lokacin, barkamu kuma da sake saurara cikin wannan shirin musamman idan muke kawo muku bayanai dangane da irin ababen alfanu da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ke aiwatar ma al'umman wannan jihar. A yau mun kai ziyara ne a ma'aikatar gona domin jin ta bakin mai girma kwamishina dangane da irin nasarori da aka samu da kuma irin shirye-shiryen da ake dangane da sha'anin noman rani na wannan shekara. Sanin kowa ne dai cewa gwamnatin jihar Kebbi tana da ƙuduri na musamman domin bunƙasa sha'anin noma. Kawo yanzu an san cewa tun lokacin zuwa mai girma gwamna ba inda aka kasa wajen tallafawa manoma. Domin ƙarin haske mun tuntuɓi mai girma kwamishinan ayyukan gona na jihar Kebbi, wato Alhaji Shehu Mu'azu. Ranka daɗe, barka da yau.
Barka.
Ranka daɗe, ka ji makasudin kawo mana ziyara, kawo ziyarar mu a nan wurinka, me za ka ƙara bisa ga haka?
To, jama'a, assalamu alaikum. A hakikanin gaskiya, kamar yadda ka faɗi, a wannan gwamnati ta mai girma gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu ta yi abubuwa na alfanu ga manoma. To bana ma an ɗauki aniya kuma an yi ƙarƙare shiri wanda za a yi launching na noman rani nan da kwanaki 'yan kaɗan, domin a lokaci ya yi da kuma za a koma bakin aiki a ci gaba da ayyuka na nome-nome. A bana gwamnatin mai girma Kauran Gwandu ta yi tanadin taki wurin tirela 150 da za a yi amfani da shi, wanda za a raba ma manoma aƙalla 50,000. A haka kuma an yi tanadin wasu injunan ban ruwa na sola, su ma wurin guda 3,000 da za a ƙara raba ma manoma. Kuma duk wa'annan manoman rani, noman rani ne kawai za su amfana da su. Haka kuma mai girma gwamna ya yi ta ƙara tanadi na power tiller guda 4,000, wayanda su ma duka za a haɗa su gaba ɗaya a raba zuwa ga mutane domin su ci gaba da aikin noma, domin ƙudurin niyyar da ya ɗauka na ganin cewa an rage ma aikin noma tsada, an kai ga cin nasara. To shirye-shiryen da muke ciki kenan, biiznillahi ta'ala.
Masha Allah. To ranka daɗe, bisa ga wannan ƙuduri kamar yadda ka ambata, mai girma gwamnati ya riga ya ba da dama kuma ana nan ana kan yi. Misali, ko akwai lokacin da ke tsammanin wannan abin za su ma wakana?
Ina shaida maka cewa daga yanzu ga da muke magana, tsanani a yi sati guda a raba kayan nan, an daɗe kenan. Don wannan zaman da kaga mu yana yi na aikin da muke kenan na kakkasawa domin mu je mu kai mu shi mai girma gwamna ya gani, ya yarda, ya ba da oda a sa ranar da za a yi launching.
Masha Allah.
Domin kaya sun riga sun iso, suna nan cikin store.
Masha Allah. To ranka daɗe, har ila yau mun san da dai gwamnati na da ƙuduri na alheri zuwa ga al'umma, sannan ku kanku wakilan gwamnati kuna taka rawa domin ganin cewa abin ya kai inda ya kamata. A can da ka fito mun ɗan ɗora samun ƙorafin cewa wasu ababe ko kuma ce wasu wani suka mora kayayyakin ba su amfani su kamar yadda ya kamata. A bana wani mataki kuka ɗauka ko za ku ɗauka?
To, a mu a matsayinmu na 'yan aike, Allah subhanahu ta'ala ya sani ya ba mu kuma mun je mun kai. Kuma shi mai girma gwamna niyyar shi alheri ga waɗanda suka samu da ma waɗanda suke maƙwabtaka da su, su ma su shaida. To kiran da za mu yi shine duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddari ya samu waɗannan a kayayyaki na alheri da mai girma ke rabawa, kada ya ɗauke su da abun wasa, ya riƙe yadda mai girma gwamna ya aniya cewa wannan abun ya zama alheri gare shi, har shi ma ya kai yana iya samu abun da zai ba wani, ya riƙe ya haka nan. A shi ita shi battal a cikin ko cikin addini da ma culture ta Hausa bai da kyau.
Ba shi da.
So battal ɗaya ne za a ba abu da zai amfane shi, ya je ya banzatar da shi kuma ya dawo yana cizon hannu. So kiranmu shine ga niyyar mai girma gwamna ta ya taimaka musu, to su su fara taimaka ma kansu. Abun nan da ya niyya su yi amfani da shi domin su zama suna iya ɗaukar lalurar kansu, su biya ma iyalansu buƙatocinsu. To haka muke fata, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka musu.
Amin summa amin.
Sunan kai da kai mai sallama, kasancewan ka jagoran manoma na jiha ko kuma a ce uban manoma na jiha. Idan muka duba a daidai wannan lokacin, ana gab da kammala yin rijista ta membership na APC, haka kuma na katin zaɓe. Manoma suke da majority a cikin jihar nan. Wani kira za ka musu domin ganin cewa sun fito sun yi wannan rijistar, kana kuma sun yi membership ɗin?
To, kiran da zan yi ma manoma shine suna ta faɗi cewa Ƙauran Gwandu ya yi aikin alheri, ya yi aikin alheri. To, ga lokaci ya zo da za su fara nuna ma Ƙauran Gwandu lalle lalle alherin nan da ya yi, su ma sun ji daɗi kuma suna da niyyar su saka mai da alheri. So alheri na farko da za su yi shine su je su yi rajistar membership na zama ɗan APC, saboda duniya ta shaida cewa ayyukan alheri da mai girma gwamna ya yi ya sa jihar Kebbi kowa ya koma ɗan APC. A na biyu, su yi ƙoƙari su yi wanda tashi ta ɓace ya sabunta, wanda kuma bai da da ya yi a rajista ta jefa ƙuri'a, so that lokacin zaɓe ya zo, sai mu taru kwanmu da kwarkwatanmu mu ƙara zaɓen mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, domin alherin nan da muka shaida ya yi ya dawo ya ci gaba da yin shi, saboda da mu da 'ya'yanmu da sauran al'umma duka a samu walwala a cikin jihar Kebbi kamar yadda yake da ƙuduri.
Masha Allah, to Allah ya taimaka kuma Allah ya sa a cika wannan ƙudurin kamar yadda aka ɗauka. Zan tawo muke tare da mai girma kwamishinan ayyukan gonar jihar Kebbi, wato Honorable Alhaji Shehu Mu'azu. Ranka dai, mun gode ƙwarai.
To, ni ma na gode ƙwarai.
Masha Allah.
Thank you.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu